Da sadakoki. Idan damuwa ta yi muku yawa, ku yi maganinsu da sadakoki. Wani alhaji ya same ni, ya ce, "Malam, damuwa ta yi min yawa." Ni ce, "Mika damunka?" Ya ce bashi ya kabin mutane, bashin ya kai miliyan 200 da kusan 70. Ya ce kuma bai san wanda zai yi da matsalar gaba. Ni ce, "Ce ka yaye musu. Tun da ka haikar haka nan, ce ka yaye musu." Ya yi shiru. Ya ce, "Malam, yana yiwa?" Ni ce, "Shina yiwa, ce ka yaye musu." Ya yi shiru. Ya ce, "Na yaye musu, malam, na yaye musu." Ni ce, "To ka jira abin da zai auku." Ya tashi yana komawa gida, ya ce sai an kasa wani babban gida kasuwa, ya sai shi naira miliyan 400. Kwana 2 sai ga masu saye ne sun to sun sai miliyan 650. Sai ya ɗaukewa ya ce, "Malam, ka gani magana da ka faɗa min, kaji kaji abin da an kai." Ni ce, "To ka zan kai haka nan." Sadaka ce. Allah ya ce, "Wa an tasaddaqu khairul lakum."
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce, "Wa an tasaddaqu," ku yi sadaka, khairul lakum, ya yi muku alheri, in kuntum ta'lamun. Ita sadaka tana gusar da damuwa, tana kawo yawan arziki. Yanzu haka alhaji ne ya ce, "Wallahi ni malam da bakin ciki ya mi yawa, sai in shiga gida in ci ko aljihoina da kuɗi, sai in hito kwata sai in bashi." Ce, "Wallahi malam, ba su kariya, sai na jire na duk bakin cikin na ya ɗebe ya koma wurin ciki."